Abin da za su yi ko mai kyau ne ko mara kyau ne ba ruwansa in har za su kawo mishi kuɗi. To sai na ga idan na fuskanci shi na gaya mishi za mu iya samun matsala tsakanina da shi. To kuma na san yadda kai kuke da mahaifinsa, abokin kasuwancinka ne.
Dai haka ne.
Shi yasa na ce ya kamata in zo in sanar da kai, saboda na san kai za ka san hanyar da za ka bi kai maganin wannan.
Eh, gaskiya ka kawo shawara mai kyau. Ita rayuwa dama idan mutum bai taka tsantsan a cikinta ba sai ga ya kai kansa ya baro. Wannan abu ne mai kyau, kuma Allah da zan yi wa mahaifin magana, na san cewa insha Allah shi mai fahimta ne, za kuma a ɗau mataki a kai. Kai. Rayuwa ce sai haƙuri, ka san shi in akwai rashi wani zuciyarsa zarmewa take, komai ma zai iya aikatawa don ya ga cewa ya samu kuɗi.
Gaskiya ne.
Allah ya shirya da su.
Amin amin.
Alai Sani, kana nan a shige?
Eh, ina nan.
Na ɗauka ya guri na ɗan tsaya wani.
Ba matsala.
Ya ake ciki?
To. Gaskiya ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin wannan abin da ya fito daga gare ka ba sai yanzu. Dama duk dalilin da ya sa ka hana wannan bawan Allah dukiyarsa rimi-rimi na zo same ka na ce ma ka ji tsoron Allah. Ka ba shi hakinsa. Ka ɗauke nauyin nan da yake kanka ka ba shi hakin shi zai biya bukatunsa. Ya yi aurensa amma ka ƙi. Ashe kai ne kake so da ka yi aure da dukiyarsa, dukiyar maraya?
Ba kai yaro shi ke nan ya shiga tsakanina da kai je haɗa mu da kai? Yaron nan fa ba hankali yi ba. Kuma auren nan da ake magana ta uku uku ta huɗu fa zan yi ciki.
Ni ne tilasinka, ni dole he na gaya ma gaskiya ko kana so ko ba ka so he na gaya ma. Wallahi ka ɗauki dukiyar shi ka bashi. Idan ba haka ba wallahi da ga da fushin Ubangiji. Kuma sannan wannan gidan ma da kake gani wallahi ka bata. Ka kwashe iya ina ka ina ka da matan naka ka fice.
In bar gidan?
Gidanka ne ko nawa?
Ce gori ka zo kai mun.
In ma ya ka ɗauke shi ni dai abokinka ne. Ni ne tilasinka dan barin son ka shiga jahannama wallahi. Ba dan ina ji ina gani ka shiga wuta ba za a yi haka da ni ba.
To. Zan duba in gani.
Ka daina magana za ka duba. Ka ce za ka ba shi hakkinsa.
To shikenan zan bashi.
Ita kuma ina ka samu ta wannan ɗin?
A nan na ganta ne nan wajen gaban masallaci. Sun tsaya da mata da ko biki suke ne a nan na ganta.
Ita wata
Kun ga ko ina za mu je ne dan Allah?
Gaskiya ni ban gane ba, sai janyo mu kuke mun zo har nan kuma ba ku faɗi inda za mu je mu ba.
Kawai ku taho mu tafi mana.
Ku dai gaya mana da inda za mu je yanzu ba muka da daga gida.
To ai ba nisa za mu yi ba, yanzu nan za mu je mu dawo.
A'a wallahi gwara dai ku ce ga inda za mu je ko? Yawwa.
Ku taho mana.
A'a gaskiya gwara dai ku ce ga inda za mu je. Ku dai gaya mana da inda za mu je.
Ku taho mana mu je, za ku ga inda za mu je ai.
Sai na za mu je? Me kika ce? To shikenan mu je. Amma ba ina tsoro gaskiya.
Wane irin tsoro kuma? Ku taho mana mu je, za ku ga inda za mu je ai.
Mu je kawai. Mu je to.
To ku taho mana. Ku tsaya kamar kuna tsoro.
Ai to ai tsoron muke ji ai. Mu mun gaji. Gaskiya na fara gajiya. Wallahi na ku kai mu.
Ku zo mana.
Wallahi na gaji. Ni ma na gaji gaskiya wallahi.
Tsoron me kuke?
To kun kama gaba jeji bayan jeji, kasuwa za mu je ko wani ƙauye za mu je tsakani da Allah. Ni na gaji gaskiya. A wallahi tun yaushe ma gaskiya ni
Yanzu nan fa za mu je.
Wallahi ni ma na gaji wallahi.
To ai kuma tsaya. Dama nan ku ke so.
To idan ba kuke so ai me ya saka tun a gida ba a yi faɗan ba za ku je kun kama wannan jejin?
Dama kuna tunanin wai ku yan tagwaye ko?
A to wai kin gane kai.
Kai, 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 ka ga yaran banza. Ka ga yaran nan irin su ne daman ku ba ku da tarbiyya. Kun zo na kan hanya da kuna ta faɗa. In na gan ku wallahi Allah sai na zane ku. Ka ga yaran banza.
Zo da Allah. Ai tsakanina da kai ba faɗa. Ai faɗa ya kare. Lafiya, lafiya, lafiya. To ya labari?
Labari, labari, ka zo da kuɗi?
Kuɗi kuma?
Eh, kuɗi ai su ne labari.
Ka taimaka min, ka yi wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka sa baki a bani Usaina. Zan fa iya mutuwa in ba Usaina.
Ina?
Gani nan, gani nan.
Babanmu abin da ya ce, idan kana da kuɗi to kana da Usaina. In baka da kuɗi babu Usaina. Don haka in ka zo da kuɗi sai in maka iso, in baka zo da kuɗi ba ka kama gaba.
To shi uban naka shine ya ce ai haka?
Gaskiya ne, a fakaice kaga ka zage. Eh, ubana ne ya faɗa haka.
To yanzu menene abin yi?
Yanzu shawara ta rage ga mai shiga rijiya.
To akwai in kun san wata fa ba ku san wata ba.
Wannan gaskiya ne.
Shegen ƙauye ne ni nan da kake gani na. Alkur'an. Sai an jima.
To ka dai ƙulla abin arziki. Ƙulla abin arziki. Shegen ƙauye, Allah kiyaye.
Yawwa. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina gajiya?
Ina kana lafiya?
Muna lafiya?
Lafiya La hala wallahi.
Alhamdulillah. Kai da kake sallama?
Awo, ni na wallahi.
To.
Eh.
To wa ake nema?
A'a, kai ko wurin wagana taho, bakon Usaina na.
Usaina ta nan gidan?
Awo.
To.
Eh, bitan armi na taho.
Auren Usaina?
Eh. A'a.
Ikon Allah.
Ai.
To.
Yarinya ta yi goshi ƙwarai.
Gaskiya ne, to alhamdulillah.
Eh, lalle.
Kai daga ina kake?
Ni?
Eh.
Ni daga jina ai ka san ba Sokoto nake ko?
To mutumin Sokoto?
Eh, na Shehu nake.
To alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Na Shehu nake dan gaskiya an kai mu.
A, to Eh, wannan ai mai sauƙi ne.
To.
Wannan babu komai.
To.
To amma akwai abin da ya kamata in sani.
To.
Usaina dai ya tashi.
Lalle.
Ni nake mahaifinta.
Lalle an faɗa mai haka nan.
To kai da ka zo yanzu neman aurenta.
Lalle.
Akwai tagwaye?
Tagwaye?
Eh.
A ni adda tagwaye.
Kana tagwaye?
Eh, ko alai ko ka sani ne?
A'a, ayo ni ba yanzu nake ganin ka ba.
Eh, nace Ai ko can gida.
Akwai dai tagwaye? Eh.
Ta ake ce min Alto mai tagwaye.
Alto mai tagwaye?
Eh, dan Dan wajen tagwaye.
Ah, eh. Ah, to ikon Allah.
Eh.
Ah, eh, lalle akwai tagwaye.
Lallewa.
Ah, to shikenan.
Eh, Alto mai tagwaye wutse maciji. Ba a taka ni ban waiga ba. Ka ko san waige na bai da, wallahi bai da daɗi.
Ba wannan ne ya Ni dai ba wannan ya dame ni ba.
In ba a mutu ba ana koshen wuya. To.
Alto.
Na'am.
Akwai tagwaye?
Akwai tagwaye.
To alhamdulillah.
Eh, Akwai tagwaye.
Wannan ai shikenan. Ina zuwa bari.
Eh, eh.
To amma tsaya tukuna.
To.
Ba magana tagwayen ba tukuna. Kai me sana'a ka?
Sana'ata?
Eh.
A sai dai in gwada maka. Ina da sana'a ƙwarai.
Ya kuma me ba ta kan bayani ba kuma?
Eh, to bari ma bayani ka gani. Wallahi mai tagwaye.
A a a ina zuwa. Ba Allah ya haka?
Eh, dan kokowa nake ko can gida.
To ɗauko ka kuma sai ka zo ka so kan da kaza gobe gidana? Da Allah daga Allah.
Ita ce sana'ar dai. Eh.
Da Allah gafa.
To, hankuri. Awo.
Ka zo gobe gidana ka dinga so kan da kasa?
A'a, to kai ko Alhaji saura cikon tagwayen ko?
Kamar yaya?
Sana'at.
To cikon tagwaye kamar yaya?
Eh, bari ga wada nake.
Ban gane ba.
Wannan shine a cikon tagwaye, shi ta ake kira na mai tagwaye, in babu koko akwai dambe. A da Allah. A da ne. Wallahi ta a to Alhaji. Ta. Kana to lalle ina samun auren ga tunda dai tagwaye aka nema.
Wallahi ni ba na gane ku ne saboda Allah da iko yake. Ni sai in ga kamar ke ce kuma sai kuma in ga kamar wani na ce wai da Allah a cikin ku wace ce ne abin ne wani lokaci sai ya ɗan riƙa ɗan hargitsa ni. Wai da Allah na ce a cikin ku wace ce ne?
To sai ka duba ka gani ai.
Ya abin da nake nufi wai wace ce muka haɗu da ita nan gangare wajen mai kayan miya?
Ha, to ai kowace tana zuwa gurin mai kayan miya.
Ani abin ne sai in bi in rikirkice saboda kin san ita soyayya teku sai dai ban fiye gane ku a haka ba sai na ji muryar ku. Ita dai wannan na ji muryarta. Ke baki ce mun komai ba.
Ni kuma wallahi gajeren mutum baya burge ni ko kaɗan wallahi.
To.
Wallahi ni ma haka.
To dan Allah ni dai a taimake ni a rufa min asiri, Usaina nake so, zan mutu.
Kai ka san da haka. Mu dai mun ga maka ra'ayin mu. Kaga, sa kafa ka alkaba ka bar ƙofar gidan nan. Ware.
Allah.
Sa kafa ka alkafa maza ka bar ƙofar gidan nan. Da sauri. Ware mana.
To ai haka.
Mhm. Ci mu sauƙi. Sauri.
Wato dama dalilin sa na buƙaci ka zo ba komai ba ne illa akan magana ɗanka.
Na. To.
Ɗan gurinka ba yana da 'ya'ya guda biyu ba?
Eh, ƙwarai.
'Yan biyun nan?
Haka ne.
Ya sa yaran nan a cikin wani hali. Duk abin da suka dama suna yi. Rayuwar nan ba ta da tabbas.
Gaskiya ne.
Tarbiyyar yara kuma ya kamata a ce mutum ya tsaya lura da ita.
Kai.
Sai na gane cewa ba komai ba ne ya jawo illa kuɗi. Idan dai har namiji zai ɗauki kuɗi ya bashi, to ko ma menene zai je da yaran nan. To yanzu ya kyauta a ce a cikin tsatsanka an samu irin wannan?
To ai ni ai ba san wannan ba. Ba ni ma da labari ko gangani ba taɓa gayan ba.
Ni na sani, na san baka san cewa hakan na faruwa ba, shi yasa na ce zan same ka lalle in ma bayani.
To na gode. Allah ya maka albarka kuma Allah ya bar zumunci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ya kamata ce gaskiya an kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Dole zan guda insha Allah. Allah ya madalla.
Ba damuwa. Da fatan dai duk harkokin na kasuwanci suna tafiya daidai.
Ya alhamdulillah ala kulli hal.
In ba ko wata matsala ka gaya min.
Ah, sai kuma in na faɗi kuma ko daga baya amma alhamdulillah ba kuma.
To, ka san ƙasar da halin da ake ciki.
Ba kuma. Gaskiya na gode.
To ba damuwa. A gaida iyalin ko.
Gaskiya Umma, abin nan ya fara damuna. Wannan wani irin rayuwa bai samu a ciki ne? Gaskiya ni ba ban gane wannan rayuwar ba, Umma.
To ya za ku yi?
Ni ba gaskiya mutane tun suna zuwa iya hana, yanzu ko mashinshini ba mu da shi fi sabilillahi.
Ubanku ne ya jawo muku.
Haba.
Ku yi haƙuri mu ci gaba da addu'a.
Wai me suna abin nashi wai tagwaye ki suke kowa?
Ku yi haƙuri, lokaci zai zo.
Ina Umma, ina da shawara. Abin da ya kamata da waɗannan 'yan mata ni su taho su shirya in dinga yawo da su loko-loko, lungu-lungu, a haka za su samu wanda za su taya su.
Gaskiya. Da Allah ishiru, da Allah ishiru, da Allah na gwammace in zauna a cikin gidan nan.
Talla me za ka yi lungu-lungu?
Su mana in muna tafiya mu bi wannan kwararo mu wancan, ai za su samu wanda zai taya ko Umma.
Ba zai yiwu ba, na ce na gwammace in zauna a cikin gidan nan. Gaskiya.
A bi loko-loko saboda neman aure?
Idan muna zagayawa ai za su samu wanda za su gansu ce suna son su.
Ba zai yiwu ba, kai shiru, ba zai yiwu ba.
Haka za ku yi ta zama ba aure?
Eh, haka za mu zauna, na gwammace in zauna a gidan. To kaya ne mu da zaka ci a za a saka da mu fi sibilillahi?
To in kuka yi mana isfaya a gida fa?
Expire ka taɓa ganin inda ɗan adam ya expire?
Gaskiya ne.
A yi mana kifin gwangwan?
An taɓa yi a garinsu.
Kifin gwang to ai garin mu ɗaya da ke.
Garin ku, can dai garin ku.
Ina?
Can dai.
Gaskiya mai gida akwai matsala. Yaran nan ba labari. Yanzu ba kwata-kwata ba su da masoya. Kai kuma kace sai mai kuɗi. Ina mai kuɗin zai fito ya zai aure su yanzu? Ko mashinshini babu.
Ke yanzu in banda rashin tunaninki, haka za mu zauna kenan ba za dan na ce sai mai kuɗi kuma shi kenan sai kuma a wayi gari a ce wani wai ba mai zuwa ba mai wani wane ne, ai ba karewa ta yi ba. Ni da ba abin da ke ga ya dame ni kawai da na kwana biyun ba wani mai dan leko nake cewa to me ya shawara, me ya kamata a yi, dan akwai tunanin da nake da shi a raina.
To wani irin mai kuɗi ko wani irin mai abu a hannu, kai kuɗi ne da kai na aure ka? Yara ka bi su su yi aure, arziki nufin Allah ne, Allah zai ba su abin da za su ci su rufa junansu asiri.
To yaran nan ni ina ganin tunda abin ya zama haka ne zan yi dabara in janye magana ta, ko ba haka ba, in janye magana ta cewa ɗin nan sai an magana tagwaye ko sai an kawo tagwaye ko sai wani abu, in so mu san dabara da za mu yi ko kuma du.
Na ce me zai hana a kai su gidan rediyo filin cigiya da sanarwa, nan ne zaka ga tulin masoya sun fito.
Bata suka yi?
A rabu da shi.
Ni da nawa tunanin kenan, kuma na ga saboda kamar na ga sun yi kwantai.
Mene ne? Kaji ne su? Na ce kaji ne? Kin ji ba abin da ke faɗa ba, yayanki sun yi kwantai.
Ato.
Ina hankalinka yake? Wato ashe da ma kai fita kake kana zagaya kana gaya makwabta da abokanka cewa yan uwanka sun yi kwantai?
A'a.
Wannan hauka ne wannan ai. To wallahi wallahi ka kiyaye ni kada wannan magana in ta zai fito daga bakinka.
To ba za a sake ba.
Ka ta ƙara fito daga bakinka.
To.
A'a.
Sai ya faɗa mutanen gari ba san me ake ciki ba? Ai su ma suna gani.
Au.
A to ke ma kin da sun yi kwanta kenan.
A ni dai ban ce ba, amma dai.
Ni yanzu abin da nake gani, bari in yi dabara in janye waccan magana. Ko ba haka ba? Sai in janye waccan magana wanda kuma Allah ya kawo shi ko yaya dai in ya so to wai mu canza musu unguwa mana.
Yauwa, ga shawara, ko kuma a mai da su ƙauye kawai, ko?
Kai, ‘ya'yan nawa za ka yi ƙauye? Ba zai yiwu ba.
A Mado, a ni ma ban yadda aka yi su ƙauye ba. Wannan yaron kana kai su ƙauye rubun su za a yi. Rubun su za a yi, kuma ba wannan ne matsalar mu ba. Me za a ba su a ƙauye? Shi ne magana kurin. Yan uwan da suke ƙauyen gaba duk ba sun da cikin birni su ma sun zauna ba.
Gaskiya ne.
Ni yanzu abin da nake so, kai dai Mado dan uwansu ne kai. Ka zauna duk lokacin da ka ga wani ya zo faran faran, bana son wani harare harare. Kar ka sake wa wani wai dagawa ko kuma ka cakumi wani, a'a. Ka fahimta? Ba ruwanka da raina wani. Kawai duk wanda ya zo wajen sa ya ce yau ya zo wajen Usaina ko Hassana, kai da kanka ma kira wuta. Ni ma daga yanzu duk wanda na gani in ya zo zan kira mai wajen wacce ya zo ko wace ce a ciki.
To an gama.
Yawwa, ni dai abin da nake buƙata kawai mu yi addu'a gaba ɗayan mu Allah ya kawo mana wanda za mu dan lashi wani abu. Shikenan addu'a da za mu yi. Ko ba haka ba?
Wannan gaskiya ne.
Eh, amma dai ba magana kuma wai lalle sai tagwayen nan. Magana tagwayen ma a bashi, in dai za mu samu zama da Allah samu ma shikenan, ai ba zauna haka ba.
Gaskiya ne.
Ko kuwa?
Gaskiya ne.
Tashi kira musu. Shiga ciki ka kira musu, eh. Ah, to ya kika gani? Je kira su. Ai dole mu musu bayani su ma. Eh.
Tanko.
Na'am ya.
Idan ka kenan. Me amfanin kuɗinka a duniya in dai ba za ka taimaka ɗan uwanka ba? Amana aka baka ai, ba ca aka yi ka handame ba, ka riƙe. Kuma ɗan uwanka tun da dai ya kawo manzilin mutum, ya kawo lokacin da za a bashi dukiyarsa, ko da ana jin tsoro ba za a bashi gaba ɗaya ba, ai sai a bashi wani abu. Ai ba zai zo yana ta jigila, yana ta fama, yana ta fama, a ce ka ƙi ka taimaka ma ba, me amfani?
Yaya, yanzu haka fa shi abin da na gaya maka daban, kai kuma abin da ya zo ya gaya maka daban. Mun ba haka muka yi da shi ba. Ca ne ya tsaya fa yayi hankali, na bashi kuɗin nan. Abokai ne da shi shashashe su je shi ta shakkenci da kuɗin nan su ƙare. Kuma in ya isa munzalin auren nan yi masa za a yi. Ca ne ya tsaya ya ƙara hankali tukun.
Yanzu shekarar nawa? Amma dai ka san ya kai shekara kusan ta 28 zuwa da tara yake.
Ya fi 30 ɗin ma.
To, kuma abin da ake so dukiyar magada ta zauna a hannun mutum, ca aka in ya isa munzalin mutum ya kai tunani, ya kai yana da ya kai matsayin yana da hankali, a bashi abinsa. In ma ana tunanin akwai wata matsala, to sai a ɗan san masa, a ɗora shi akan hanya a ga yanda zai. Yanzu sai a zo ana ta zagin ka, ana ta yi da kai, ka ɗan samu a ɗan bashi wani abu a ɗora shi akan hanya. To Allah wannan magana ta wuce kan da kuma jin to insha faruwa. Ɗan uwanka ne, ba ka da yanda za ka. Yawa, kuma abin da nake nema kan na kuma dawowa akan wannan magana, don Allah ta wuce.
Shikenan, ba ku zan bashi. Zan bashi, ba ku. Na gode. Dai suna nan kalau ko?
A lafiya kalau wallahi. Ya mutanen gidan?
A lafiya lau, lafiya.
Ba dai matsala.
Ba ba ba.
To shikenan.
A gaishe su.
Ni zan koma.
To a gaishe su. Ka lafiya.
A'a mai gida, ni fa haba mai gida.
Ki cika.
Tafiya ce babu shiri. Ya za ka ce in saka maka jaka? Ya za a tunce na ga kana ta nan da jakan nan. Wallahi ni ba inda za ka
Ba wani abu ba ne, kuɗi na ne a ciki.
Kuɗi na gida. Yanzu kuɗi ne a jakan nan? Ai da na san haka wallahi da tun jiya na zara.
Ki zara
Shekaran jiya ka fara nan gidan muna so mu siya saboda ba mu da shi, sai a makota aka san mana. Wallahi. Kuna ina? Ku fito! Ku fito! Wallahi ba inda za ka je.
Eh.
Za a je a ji daɗin Lagos, daga nan kuma a ƙaro aure.
Yawwa, kafa ta kafar ka.
Ina zaki?
Da ni zaka tafi.
Sosai.
Lagos ɗin?
Ayi.
Can fa Yaraba ne.
Amma kai ai Bahaushe ne ko? To haka kazalika mu ma za mu bi ka.
Yaya ne, yaya ne? Malam, lafiya da wata gingime ne jaka, ina zaka?
Lagos zan tafi kuma zan je in juya kuɗi na tunda ku ba son arziki na kuke ba.
Da mun zance da ke gaya min ranar nan da gaske kake?
Da gaske nake ma.
Ai ku ba inda zaka.
Kamar ya kai.
Ashe ke ma kina baya na.
Kuɗi kuɗi na ne.
Ah, bari.
Kafa kafa. Ku bari. Wallahi wallahi. Sai da mu je da mu. Sai da mu tafi tare. Sai da mu tafi tare.
Ku fa bari fa.